Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ziyad. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Ziyad kashi na 70. Kwantar da kanta ta kan faffaɗan kirjinsa, tana kuma lumshe idanunta. A haka suka karaso airport ɗin. Kasancewar private jet nasu na kansu ne, wanda kuma already yana jiran su, ya sanya babu kuma wani ɓata lokaci motocin suka ƙarasa kusa da jirgin. Da kansa ya buɗe ƙofar ya fito, yana kuma saurin dakatar da dogaran da ya zo da niyyar buɗe ƙofar ya buɗe da kansa, tare da riƙo hannayenta ya fito. A haka suka ƙara samu tattakalar benen, yana kuma tattare mata gown ɗinta har suka shige ciki inda aka ware wurin zaman VIPs suka kuma nufa. Ya taimaka mata ta zauna kafin shi ma ya zauna kusa da ita ɗin, yana kuma kamo hannunta ya sarƙe da nashi, tare da kuma kurawa kunshin hannunta da ya yi bala'in tafiya da imaninsa idanu yana kallo. Kanta ta ɗaura kan kafaɗin nasa, tana kuma lumshe idanunta. Sun ɗau almost 10 minutes kafin jirgin ya fara ƙoƙarin ɗagawa. Kankame sa ta yi, duk da kuwa seat belt ɗin da ta sanya, har ma sai da jirgin ya ɗaga sama tafiyar tasa ta saitu kafin kuma ta saisaita rukun da ta yi masa ɗin. Ɗan ɗago kanta ce tana kallon fuskarsa, ta ga shi ma ɗin ita yake kallo. Murmushi ya sakar mata kafin ta sake mai da kanta. Suna nan zaune masu aikin cikin jirgin suka kawo musu abinci tare kuma da jera masu a gabansu. Dan motsa kafaɗarsa ta yayi, nan ta ɗago tana kallon sa da ido, yayi mata nuni da abincin. Nan ta mai da hankalinta kan abincin kafin kuma ta ɗan yatsa na fuskar ta ce, "Na ƙoshi." Dan janyo table abincin ɗin yayi ya tare da kuma buɗe plate chips, ya kuma ɗauko fork ya cakalo chips ɗin a jiki, ya ce mata, "I promise your family to take good care of you, and I know you are hungry right now, so ha," ya faɗa yana kuma kai setin bakinta. Kallonsa take kafin ta buɗe bakin a hankali ya san yana kuma sanya mata a baki. Wasu siraran hawaye ne suka biyo mata kunci. Nan ya shiga girgiza mata kai yana faɗin, "Please, I don't want to see those tears again. Everything will be alright, I promise," ya faɗa cikin kuma riƙe haɓarta yana kallon fuskarta. Sauke idanu ce ƙasa tana kuma ƙoƙarin haɗiye kukan nata. A haka ya ci gaba da bata abincin tana kuma karɓa har sai da ta ci kusan rabi tukunna kafin ta ce masa ta ƙoshi. Juice ya tsiyaya mata a kofi tare da bata ta sha kafin ya ɗauki tissue ɗin sheet ya kuma goge mata bakin da shi tare da kuma sakar mata ɗan murmushi. Jiti hankalinta ya ɗan kwanta da abincin nan da ta ci, ganin yana ta kallonta ne kuma ya sanya ta kau da idanunta tana tsuke fuska. Murmushi yayi kafin kuma ya ce, "I don't know ranar da zaki gaji da kallon face naki, da zan gaji da kallon face naki. Your gorgeous face is like a charm that captivates my eyes," ya ƙarashe yana kuma leƙa fuskarta da take ta kawar masa tun ɗazun. Murmushi ya sake saki kafin kuma ya ce, "I know you are tired, so come on, right here," ya faɗa yana buɗa mata hannayensa. Kallonsa ta kafin kuma ta sake kawar da kai tana ɓata ɓata fuska. Ya lura she is moody, but nan da 'yan kwanaki za ta warware ne. Jinginuwa ta yi a jikin seat ɗin da take limshe idanunta, ta ɗan kuma jima a hakan kafin bacci ya ɗauke ta. Ganin kamar ta yi bacci ne ya sanya shi matsawa dab da ita yana gyara mata kwanciyar kan faffaɗan ƙirjinsa tare kuma da bata peck a goshinta. Hancinta da ta ji ana ɗan lakuta mata ne shine ya sanya ta fara buɗe idanunta a hankali tana ware su kan kuma kyakkyawan fuskarsa da ya tagumi da hannayensa yana kallonta daga ɗaya seat ɗin da ke facing wanda take ɗin. Ida ware idanun nata tai tana kuma gyara zamanta tare da karewa cikin jirgin kallo, ganin kamar ya tsaya. Kallonsa ta ta ce, "Mun zo." Kai ya jinjina mata ba tare da kuma ya ɗauki idanunsa daga kallon ba. "Karfe nawa?" ta tambaye sa. Waya sai ya ciro tare da duba kafin ya ce, "It is 8 p.m." Dan waro idanu ce kafin kuma ta shaga fuskarta tana faɗin, "Ni na gaji, wannan kayan yana takura min." Miƙewa ya tsaye daga zaunen da yake ɗin yana kuma kokawa yana takowa gabanta tare da kuma miƙa mata hannu. Nata hannun ta sanya cikin nasu kafin kuma ya taimaka mata ta tashi suka fice daga wurin. A hankali suke takowa daga kan matattakalar benen, tana kuma jin wani irin iska mai sanyi na hura ta. Wasu baƙaƙen zafafan motoci ta hango tsaitsaye da alama da jiran fitowar ta suke yi.
Buɗe ƙofar mota ya mata tana shigewa ciki kafin ya zagaya ta ɗayan side ɗin shi ma ya shige. Na aka ja da motocin tare kuma da barin cikin airport ɗin. Tsaye grandma take cikin tsadaddiyar shirinta na alfarma sosai, ta sha kyau kamar babu gobe. Jin boy ɗinta da Dina na hanyar tahowa ne masarautar, duk sai take jin ta cikin kuma wani irin tsantsan farin cikin da ba za ta iya misalta shi ba. Sosai aka gyara masarautar inda ta yi kyau sosai fiye da da. Ko ina ka wulga mutane ne ke ta sabgogin gabansu kamar ba dare ba. Cikin minti 30 suka ƙaraso cikin masarautar, inda kuma ɗimbin jama'a suka taru don shaida amaryar Yarima Ziyad ɗin. Part ɗin grandma ɗin aka wuce da su kamar yadda ya buƙata. Saukar su ke da wuya, grandma ɗin ta fito da wasu kuyangi kuyangi a bayanta, hannayensu riƙe da wasu irin abubuwan da ban san ma ko menene ba. Cike da farin ciki Ziyad ɗin ya fito daga mota, yana kuma zuwa ya rungume grandma cike da tsantsan farin cikin da yake ciki. Masha Allah, masha Allah, kyakkyawan yaro na ya zama babban mutum. Ni yanzu matsayin tukun na ga matsamin tukunna daga yar kyakkyawar jikartawa, yar amana, ta faɗa tana janye shi daga gabanta kafin ta nufi motar da sauri, tana buɗe ɓangaren da inda Dina ɗin take. Wani ƙayataccen murmushi grandma ɗin ta saki tana riƙo hannun Dina ɗin ta fito daga cikin motar. Rungumar ta ta yi tightly kafin kuma ta ɗaga ta ta manna mata kiss a duka kuncinta dama kuma goshi da ma kuma goshinta, tana kwafin fuskarta a hannunta ta ce, "Barakallah fiki." Dan murmusawa Dina ɗin ta tana kuma sadda kanta ƙasa. Juyawa grandma ɗin ta tana kallon kuyangin ta ce, "Kuma nan." Takowa suka yi inda kuma take tsayen kafin ta karɓi wani farin mayafi mai kyau tana rufawa Dina ɗin akai. Ya rufe mata har fuska kafin kuma ta juya ga ɗayar ta amshi wani abu kamar burner tare da kunna shi. Wani irin hayaki mai daɗin ƙamshi sosai ya fara fitowa daga bulbul abin. Turarawa Dina ta yi tana kuma faɗin, "Allah ya raba ki da sharrin dukkanin wani mugun abu, walau mutum ne ko aljan. Wannan turaren da kike gani haɗi yake ne da maganin mayu da ma kuma na asiri. Komai sharrin mutum a kanki sai dai ya koma kansa. Kai ma zo nan na turara maka shi." Ta ƙarashe tana kallon Ziyad ɗin da ke tsaye gefenta. Murmushi ya ce, "Grandma, za ki sanya mata mura ne wannan hayakin naki? You know ba na son wani abu ya same ta ko?" Ya faɗa yana ƙara sa kusa da Dina ɗaya yana rungume kafaɗinta. "Ka ji min ja'irin yaro, ni za ka nuna wa salawaitin gantalewa? To kai ma da kake ƙarami kullum sai na turara maka ita. Ko yanzu duk wani turare da ake sanya maka a ɓangaren ka haɗi yake da wannan maganin. Ni yanzu dai ka bar min ya mu shiga ciki haka nan, na san ba ƙaramin gajiya ta kwaso ba." Ta faɗa tana mai da ɗayar kuyangar burner ɗin hannunta kuma kafin ta koma hannun Dina su shiga, kafin ta kamo hannun Dina ɗin suka shiga ciki da ita. Daga inda suke tsaye ɗin suna leƙe, Kiki ta ce, "Ranke daɗe, ni fa ban ga fuskar matar tasa ba. Zo mu je kawai, ko ma dai wace ce gobe da safe maganta a fada." Tana faɗin haka ta janyo mayafin kanta yana rufe mata fuska ta bar gurin nan. Kiki ta saurin mara mata baya. Washe gari da sassafe grandma ɗin ta shigo ɗakin da Dina take zaune, ta same ta ta kafe guri ɗaya da kallo. Shigowarsu ne ya sanya ta saurin dawowa hankalinta. Tana miƙewa tsaye tare da kuma ƙara sabon grandma ɗin tana gaishe ta. "Allah ya miki albarka yar nan, da fatan dai kin kwana lafiya." "Lafiya kalau," ta amsa tana kuma sadda kanta ƙasa. "Masha Allah, na ji daɗin jin hakan. Kai ku kuma za ku ajiye karin kumallon ne ko kuma za ku tsaya kallon ta ne? Ko kuwa dai ba ku taɓa ganin kyakkyawa ba ne a rayuwarku? Magulmatan banza, saura kuma a kai gaba." Da sauri suka rurrusuna suna gaida Dina ɗin kafin su nufi kan wani tebul da ke tsakiyar ɗakin suna ajiye tire ɗin a hannunsu. Kamo ta grandma ɗin ta tana zaunar da ita bakin bed ɗin kafin kuma ta ce, "Ni na girka miki abincin nan da kaina abin sabida kin san halin mutanen cikin masarautar nan, duk munafukai da kuma annamimai aka tara, sai mutum yana ta taka tsantsan. Amma ke kam karki wani damu, da izinin Allah turaren da ne maki jiya ko maki sai ya ji tsoron haɗa idanu da ke. Yanzu ki ci abincin nan ki shirya, saboda yau za a je fada, duk ku je ku gaida sarki," ta faɗa tana ɗauko plate ɗin abincin. Wani irin abinci ne mai kama da fankasu, sai dai shi ɗin nama ne birjik a tsakiyarsa. Tauna ɗaya Dina ta yi masa, ta ji ya yi mata daɗi sosai. Murmushi grandma ɗin ta yi ta ce, "Ya yi miki daɗi sosai ko? Ni na san zaki so shi ya sanya ne miki shi. Kada ki damu, a hankali zan koya miki irin girkunan nan namu, sannan kuma a hankali zaki koyi cin nasu."
Ita dai Dina ɗin kawai murmushi take tana kuma sauraron ta. Bayan ta gama breakfast ɗin ne Grandma da kanta ta haɗa mata ruwan wanka, gudun wai kar a sanya wani abin cutarwa a cikin ruwan. Bayan Dina ta fito daga wankan ne kuma ta tadda wani dogon gown ɗin kuma mai kyau akan bed. Ta koma ta komai nasa kallanta grandma ɗin ta ce, "Masha Allah, wannan shine kayan da zaki saka. Bar na barki ki shirya cikin kwanciyar hankali. Ni zan fita yanzu nan kuma zan dawo kafin ki kammala." Kai Dina ta jinjina mata cikin murmushinta tana binta da kallo, ta fice daga ɗakin ta da rufo mata ƙofar. Mai da dubanta ta kan kayan kafin kuma ta sake mai da dubanta kan mirror ɗin da ke shaƙe da kayan kwalliya, kama daga kan lotion ɗin shafawa da dai sauransu. Ɗakin ta kuma ƙarewa kallo, tana kuma sake jinjina girman da girma da kuma haɗuwarsa, ganin irin dukiyar da ake sheƙa mata a ciki. A hankali ta ja kujerar tana zama gaban dressing mirror ɗin kafin kuma ta ɗauki lotion mai kyau daga cikin ciki ta shiga shafawa a jikinta. Duk da kuwa bata san ko zai karɓe ta ba, don kuwa sam ba irin kamfani ɗin da take amfani da su bane a gurin. Gashin kanta da ya sha ƙananan kitso ne ta sake feffesa spray mai daɗin ƙamshi tare kuma da sanya gashi walƙiya. Kwalli kawai ta saka tare kuma da shafa glowing lip gloss a bakinta. Miƙewa ta ta shiga cikin inner wears ɗinta da suka kasance irin kayan ne, kafin kuma ta ɗauki doguwar rigar tana jujjuya ta a hannunta tana sake yaba irin kyawunsa. Tana cikin haka ne ta ji an buɗo ƙofa an shigo. Saurin juyawa tana sauke idanunsa a cikin nashi. Da sauri ta ɗaga rigar tana kare kanta da shi. Murmushi yana kallon ta kafin kuma ya ce, "I promise did not saw anything." But ba ta fuska ta ta ce, "What are you doing here?" Eh, I shiru yayi yana kuma kallon ta. "Get out and let me get dressed." Tsayayye yana ma sake dafa bakin ƙofar ya ce, "No." Shiru ta tana kallon sa kafin ta ce, "Please, I can get you dressed," ya kuma faɗa cikin ɗaga mata gira. "No, get out, please." Sake gyara tsayuwar sai kafin kuma ya ce, "I really wanna see you get dressing. Go on." "This is not right," ta faɗa. "What is not right here? Seeing my wife get dressing in front of me? Strange." A hankali ta shiga ja da baya tana kuma targeting ƙofar bathroom ɗin bayanta. A hankali shi ma ya shiga takuwa, hannayensa sarƙe cikin aljihunsa, yana kuma ƙare mata kallo. "Stop, stop right there. Don't you dare come closer," ta faɗa cikin kuma rawar harshe. "I really can't imagine this. My own wife forbidding me from watching her get dressing. Please, Abiyat, ka tsaya a inda kake. Bai kamata ba kake ka riƙa kallo na a nan." Ganin tana yin kamar wacce za ta kuka ne ya sanya shi dakatawa ya ce, "Fine then, 5 minutes ki gama shiryawa or else zan dawo. Idan kuma na dawo kuma ba zan fita ba." Saurin jinjina masa kai ta nan ya saki murmushinsa yana juyawa ya fice daga ɗakin tare da rufo mata ƙofar. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "He is unbelievable," kafin ta shiga sanya kayan. Sosai ya zauna mata ɗaras a jikinta kamar wanda an gwada ta kafin kuma a haɗa shi. Mayafinsa da ɗan kwalinsa ta gani, nan ta ɗan kwalin ta shiga ɗaurawa a kanta. Ba haka ake ɗaura shi ba, ta sake jiyo muryar sai yana kuma buɗe ɗakin ya shigo. Mamaki ne ya cika ta, nan ta saki baki tana kallon sa. Murmushi ya ƙaraso tare da kuma amsar ɗan kwalin a hannunta. Gani yadda take yi masa kallon tuhuma ne ya sanya shi faɗin, "I promise ba zan balle ki ba." "Really? Ban fa tambaye ka ba tukun. That means laɓewa kai kana kallo na kenan ko?" "Ah, well, maybe," ya faɗa. Tsuke fuska ce kawai tana ci gaba da kallon nasa. Na ya sake faɗin, By the way, you have an attractive body shape." Sake tsuke fuska ta yi, mamakin sani fal cikin zuciyarta. Ashe haka yake, baya da kunya, take faɗa a cikin zuciyarta. Murmushi ya ganin yadda take kallon nasa. Dan kwale shiga ɗaura mata irin yadda ake yi kafin ya ɗauko mayafin ya shiga yi mata rolling ɗinsa irin yadda suke yi. Duba duba ya fara, nan ta ce, "What are you looking for?" "Pins," ya fa ya bata amsa. Hannu ta yi masa pointing gaban mirror, still fuskarta a tsuke. Shi dariya ma take son ta bashi. Ɗaukar pin ɗin ya yi shiga trying mata. Sosai ta kyau, kayan ya karɓe ta kamar wata Balarabiya. Grandma ce shigo ɗaki tana faɗin, "Yar nan ki yi." Kasa yi da maganar ta kafin kuma ta ce, "Kai, me kake yi a nan?" "Oh, me," ya faɗa yana nuna kansa. "A'a, wancan," ta fara tana kuma pointing reflection ɗinsa na jikin mirror.
Murmushin da bata yi niyya bane ba ya subuce mata. Kallanta grandma ce kafin ta ce, "Masha Allah, kin yi kyau sosai. Wa ya daura miki wannan gyalen? Lalle yayi kyau sosai." Murmushi ta tana kallon Ziyad ɗin da shi ma murmushin yake yi. Takalmi mai ɗan tsayi ne grandma ɗin ta ɗauko mata tare da bata ta sanya. Kallon Ziyad ta ce, "Zaka wuce ka je ka shirya ne ko kuwa yaya?" Murmushi ya idanunsa kan Dina ɗin ya bar ɗakin. Taimaka mata da sauran shirin grandma ɗin ta nan ta fito, ta yi kyau sosai. Zaune suke a fadar inda kuma ta tara manyan baƙi da ma kuma family baki ɗaya. Yazid na hango zaune cikin kyakkyawar shigarsa da ta masa matuƙar kyau, gefe da gefensa kuma matan nasa ne. Sosai fuskar sa yake a matuƙar ɗaure, babu walwala ko kaɗan. Ita ma Jalila san fuskar ta babu wata wadatacciyar walwala, san bata yarda ta kalli inda Dina da Ziyad ke zaune ba. Don kuwa tunda har aka ɗaura aurenta da Yazid, ta cire sa daga ranta. Ɗayan gefen kuwa wata 'yar budurwa ce, ita ma ba laifi da ɗan kyawunta, sai dai ko kaɗan bata kamo kafar Jalila ba. Fitowar sarki ya sanya kowane daga cikin su natsuwa, inda take surutun da ake yi yayi ƙasa. Zama mai martaba ɗin yana kuma kallon 'ya'yan nasa cike da ƙaunarsu kafin kuma yayi gyaran murya ya fara faɗin, "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. This is indeed a happy day for me. Ganin yara mafi soyuwa a gare ni sun mallaki nasu iyalin. Babu abin da zan iya cewa, Allah ya yi muku albarka ya kuma sanya albarka cikin rayuwar auren ku gabaki ɗaya." Duk da amin wasu daga cikinsu suka amsa. Murmushi yana kallon Ziyad ɗin da Dina kafin ya maida dubansa kan Yazid da matan nasa. Duk sai ya ji zuciyarsa babu daɗi ganin babu wata annashuwa akan fuskar Yazid ɗin. Kowane ango na kasancewa cikin farin ciki ne a ranar aurensa, amma sai gashi Yazid baya farin cikin da hakan ne, which is all because of son rai bai son rai ne irin na mahaifiyarsa. Gyaran murya ne kafin ya kalli ɗaya daga cikin ministoci tare da kiran sunansa ya ce, "Ka gabatar musu da kyaututtukan wa amaren nasu." Dukar da kai yayi cike da kuma girmama kafin kuma cikin ɗagowar murya ya fara faɗin, "Mai martaba adalin sarkinmu yana maraba da surukansa, hakan ya sanya shi yi wa kowace daga cikin matan 'ya'yan nasu kyauta mai tsoka. Amaryar Yarima Ziyad, wanda yake shine babba, daga kanta za a fara. Mai martaba ya mallaka mata biyar daga cikin manyan raƙumman haɗi da kujerar hajji ta wannan shekarar." Dago da idanu Dina ce tana sake damƙe hannayenta da ke cikin Ziyad. She can't believe her eyes. Yayin da she can't believe her ears. Yayin da kuma amaran Yarima Yazid, kowace daga cikinsu kuma ita ma tana da kyautar raƙuma biyar haɗi da kujerar haji. Baya ga haka kuma sarki ya yi wa uwar gidan Yarima Yazid kyauta ta musamman, wato kyautar santileliyar mota ta miliyan 18, yayin da kuma amaryarsa kuma aka yi mata kyautar babban filin da ke a wajen masarauta. Wani irin gintsa fuska yarinyar ta yi da cin kyautar da aka yi mata. Above all abubuwan kyale-kyalen duniyar nan, sai a rasa kyautar abin da za a yi mata sai na fili. Wannan shine dalilin tara ku anan da aka yi, kowa ya ga sabbin amaran, sannan kuma kowa ya shaida kyautar da sarki ya yi musu. Don haka za ku iya watsewa. Wani ne ya gaya masa magana a kunne, nan ya yi saurin dakatar da mutanen da ke shirin tafiya da faɗin, "Kuɗan jirkita kaɗan, da akwai manyan baƙi da ke son yi wa amaran kyautar ban girma." Kallon Ziyad Dina da ke jinta kamar a ƙaya ta yi a ƙaya take. Duk a takure take, gani take kuma ita kaɗai ce bare a cikin saboda babu yan uwanta ko ɗaya a wannan gurin. A hankali ta ce, "Afiyat." Kallonta ya ce, "Are you okay? Za mu iya tafiya?" Damƙe hannunta ya cikin nasa ya ce, "Don't panic please, I'm here." Shiru ta kawai, bata kuma sake cewa komai ba. Bakin da ke gurin ne suka fara zuwa suna kuma presenting gifts ɗinsu a gaban amaran. Sosai Dina da Jalila suka kwashi gift masu yawa, inda dukkaninsu murmushin yaƙe kawai suke yi. To masu sauraro, duka ina ga nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.